Africa TV 3 haske leƙa gidan kowa.
Ya samari ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ya samari ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ya mazajen gobe ya ku zuciyar umma matasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna yi ma masu kallonmu barka da wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na dandalin matasa. Wannan shiri na dandalin matasa yana tattauna matsaloli da suke shafan matasa da kuma yadda za su bunƙasa rayuwarsu. A yau shirin namu zai yi dubi ne ko kuma nazari akan hijira da matasa suke yi zuwa wasu nahiyoyi na duniya, musamman daga nan nahiyar Afirka zuwa wasu nahiyoyi kamar nahiyar Turai da Asiya. Kasancewar matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Wannan hijira da matasa suke yi zuwa waɗancan nahiyoyi sukan haɗu da matsaloli daban-daban na matsalar rayuwa gurin haurewa ta ƙasashe. Kasancewar duniya ta canza a yau, idan za ka yi tafiya sai kana ɗauke da abin da ake faɗa ma passport, ka ansa biza da sauransu. Saɓanin yadda wasu suke tafiya ba tare da irin waɗannan ba, a ƙasa ne ko a kan dabbobi. Wannan hanya da waɗannan matasa suke bi shine na farko, waɗansu sukan taso daga yammacin Afirka su shigo ta ƙasar Nijar, su bi ta Sahara, su tsallake su shiga ƙasar Libya, su tsallaka ta wannan kogin wanda aka fi sani Mediterranean ko kuma Bahar Abiyad Mutawassit a larabce kenan. Wasunsu sukan fuskanci matsalar kifewar kwale-kwale da sauransu. Sannan na biyu, wasu sukan biyo ta ƙasar Chadi su shigo daga yammacin Afirka, su shigo irin su Najeriya, Burkina Faso, su shigo ƙasar Chadi, sannan su gangaro su tsallaka ta cikin wannan ruwan na Maliya wanda aka fi sani da Red Sea. Sannan wasu kuma suna bi ta gaɓar ruwa ta cikin Morocco su tsallaka zuwa Spain. Wasu kuma suna bi ta Saharar ƙasar Misira su shiga su tsallaka ta Sina domin su isa ƙasar Isra'ila da sauransu wanda suke nahiyar Asiya. Wannan ya sabbaba matsaloli da yawan gaske, musamman a wannan sati da kuma wasu satuttuka da suka wuce a bayan nan, inda za ka tadda da yawa wasunsu sun fada cikin halaka, an samu wasu a Sahara sun rasu, wasu kuma suna cikin halin kakanikayi. To a yau shirin namu zai tattauna ne akan wannan tare da ni wanda ni Manir Sani Faragirke zan gabatar da shirin tare da abokan gabatarwa na ko kuma bakin da muka gayyato. A ciki akwai Malam Hamisu Sani Yar Santa da kwai kuma Muhammad Musa. Muna yi muku barka da wannan lokaci. Kasancewa matasan da suke irin waɗannan hijira irin mu ne matasa samari, zan fara miƙa tambaya ta gare ka Malam Hamisu, ko me yasa irin waɗannan matasa suke yin hijira zuwa waɗancan nahiyar Turai?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato akwai dalilai da yawa da suke sa matasanmu suke irin wannan hijira. Na farko daga cikin dalilan nan akwai rashin aikin yi. Na biyu kuma akwai wato kwaɗayi. Saboda idan ka lura kamar mu daga inda muka fito misali, idan ka lura matasanmu suna da wata matsala ta rashin aikin yi sosai da kuma tsayawa cewa sai gwamnati ta zo ta taimaka musu. Matasanmu suna da wannan ragwancin, wanda kuma mun manta da cewa Ita gwamnati ba ruwanta da wanda wato yake da rago, wanda bai taso ya nuna cewa yana so a taimaka mai ba.
Haka.
Da kuma kwaɗayi, wato kwaɗayin nan a nan shine in ka lura duk waɗannan masu waɗannan hijirar, wato abun duniya ne ke sa su su tashi daga halin da suke, su suna tunanin suna cikin matsala, daga nan sai su je su faɗa cikin matsalar da ba su taɓa shigar ta ba ma kafin wannan.
Kana ga wannan hijirar da suke yi kenan ba su dogara akan irin arzikin da Allah ya mana ba kenan.
Tabbas, tabbas, tabbas ba su dogara ba saboda kwaɗayi ne. Masalan ita ainihin wannan abin kamar yadda Turawa suke faɗin human trafficking masalan. So akwai yanayin wasu ƙasashe wanda za ka ga tsaffi ne suka fi yawa a waɗannan ƙasashen. So sai ka ga sun buƙaci garuruwan da ke da matasa masu ilimi. An yi abin legally, sun buƙaci waɗannan yawwa, sun bi doka, suna da kamfanoni, kuma kamfanonin nan dole ne sai da abin da ake ce ma labour.
Wato sun bi doka kenan.
To za su buƙace su, za a yi masu visa, za a yi masu dukkan wasu takardu na doka da za su je wancan ƙasar da za su je su yi aiki.
Ma'aikata.
To ta irin wannan hanyar aka samu kuma wasu suka mai da wannan abun ya zama kasuwancinsu. Su ma sai su bi irin wannan hanyar su zo su ɗauka su gaya maku ƙarya da gaskiya, akwai kaza, akwai kaza. At the end of the day in an ɗauki matasan nan a kan hanya, wasu za su samu matsala saboda za su fara ganin alamun abin da aka gaya musu ba shi ba ne za a yi. Saboda a can an gaya musu, an kwaɗaita musu cewa ga irin abin da za a samu. So akan hanya wasu, kamar yadda ka ce, wasu na rasuwa akan hanya in sun nuna kamar za su dawo, waɗanda ake tafiya da su, tunda most tafiyan nan da ake wata sa'in a mota ko a ƙasa ma suke yi. In ka nuna baka tare da su sai a ƙyale ka. Wannan yana ɗaya daga cikin yanzu kasuwancin da ke kawo kuɗi a duniya, safarar matasa da 'yan mata.
Na 'yan mata.
Wanda matsala ce kuma babba wanda mu matasan mu ya kamata mu tsaya mu yi ma kanmu faɗa.
Abin to bari in juya ga shi kan shi Malam Musa. Malam Musa, kasancewa ka kayi yawo a ƙasashen nahiyar Afirka da dama. To ba ka ganin matasa akwai sakaci kasancewa mun saki harkar noma da bunƙasa ma'adanai da za su ciyar da mu gaba, mun tafi muna hangen wani abu wanda ba zai kai mu gaba ba?
Aiwa, tayyib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko dai muna mika gaisuwar mu ga wannan gidan rediyo ko gidan TV wanda ta gayyace mu a zuwa tattauna akan wannan abun da ke safin matasa na yau da kullum. So kamar yadda ka kaddamar a mukaddiman naka cewa matasa suna gudun hijira zuwa ga Asiya da Turai. Gudun hijira ya kasance kashi biyu. Akwai wanda suke zuwa a Asiya saboda suna da dawafe, yani akwai wani abun da ke tura su na addini. Akwai wanda kuma wanda suke zuwa a Turai kuma saboda neman duniya. To me yasa suke wannan gudun hijira zuwa Asiya da Turai? Zuwa Turai su matasa a tunaninsu da ai ana faɗa meye ne sababin akan cewa matasa a Afirka ba sa gudun hijira. Sai dai su Turawa da kansu ke gudun hijira suke shiga a nan a nafiyar Afirka. Aka samu cewa shi Turawa da kansu suka ce za su san yadda za su yi su sa matasa su fara gudun hijira zuwa Turai. So bayan suka yi wannan tunani a ƙarshe na yaƙin duniya na biyu, General de Gaulle na Faransa yakan faɗa cewa yanzu lokaci ne da su matasan Afirka su dinga zuwa Turai. Ta kaka ta hana su, yani abin da ake faɗa a turanci independent moral, yani tunani, yani yankin kai na tunani da kuma samun yankin kai na gaske. So za a ga yawancin matasan wanda suke tafiya suna zuwa a Turai ne saboda suna ga cewa abu ɗaya, biyu, uku. In ma su samu suna da yanki a wajen tunanin nasu da su da kansu samu yancin kansu, hurriya na rayuwa yadda suke so, da su ɗan riƙe wani abu wanda za su dawo da shi gida. Kawai turan nan fa tunga ce, ba wajen zama ne ba, suna zuwa ne saboda su ɗan samu wani abu su dawo gida kuma zai ishe su a yawancin rayuwar da za su yi.
To matsalar da ake fuskanta ita ce musamman kifewar kwale-kwale, irin waɗannan jirage da ake hawa wanda za su tsarasa da mutane Lampedusa. A kasancewa a ranar 2-3 ga watan goman shekara ta 2013 akwai jirgin da ya ɗauko matasa daga nahiyar Afirka wanda yake ɗauke da mutum 599. Waɗannan mutane dukkan sunan sun matse a kwale-kwale, ba a samo ceto su ba Har sai da mutum 300 da wajen 99 nan suka rasu, mutum 100 kawai aka iya samun gawarsu, sauran kuma sun bi ruwa. Kana ganin wannan ba ci baya ba ne ga su matasa da kuma al'ummar nahiyar Afirka?
Kawai yadda ka faɗa, su matasa su tunaninsu hangen nesa suke yi. Suna ga cewa lokacin da kwanakinsu ya ƙare, ko a teku ko a ina, ƙarewa yake. Shi yasa suke gudun hijira. Suna ga cewa to gwamma su je su faɗa a tekun su mutu da su yi wannan rayuwa a nan Afirka ƙarƙashin wannan azaba, irin azaba yanayin da hukumomi suke tayar da abubuwa.
A'a, to ai ba hukumomi za mu iya cewa ba, za mu iya juyawa gurin Kamalan Hamisu. Kasancewa nahiyar Afirka nahiya ce da Allah ya azurta ta da abin da ya shafi ma'adanai da harkar noma. To amma sai ga shi yau mutane da yawa sun saki, musamman matasa sun saki irin waɗannan abin da muka gada, sun ɗauki wata rayuwa wacce ba za ta kai su ba. Kana kallon ba laifinmu ba ne ba, tunda idan baka gina rijiya ba, ba yadda za ka ɗiba ruwanta ka sha?
Gaskiya ina tare da kai, wato matasanmu ta wannan fannin na wannan migration ɗin, gaskiya muna da laifi sosai. Da kuma wasu abubuwa da ke faruwa a wasu ƙasashen Afirka. Tabbas. Kamar misali in ka lura wajajen ayyukanmu, inda dai mu za mu yi amfani da inda muka sani, wajajen ayyukanmu yanzu ga matasa nan sun gama karatu, ga certificates da a hannunsu, amma babu aikin. Ni har yanzu ina nan akan magana ta. Wani zaka ga yayi karatun, ya gama duk irin, yana da duk takardun da ya cancanta a ɗauke shi aiki, to amma babu. So akwai kuma ƙasashen da su neman irin waɗannan mutanen suke. Ka fahimta? To irin waɗannan abubuwan su suka ƙara ingiza har wasu su ma suka shigo da irin wannan business ɗin, saboda ka san shi wannan trafficking ɗin akwai wanda ke zuwa da kanshi, wani kuma yaudarar su ake, ana ɗaukar su ana cewa za a samu masa aiki. Har ta kai ga yanzu ma har batun education, wasu za a ce musu su zo za a ba su scholarship, za a yi wane ne. Mun samu labarin akwai inda wata ƙasa da aka kai wasu, daga ƙarshe wannan ma suka fara yi bara suka yi da sauransu, karatun ma bai yiwu ba.
To ai maganar da kake yi, da yawa ko da sun tsallaka wajajen da suke so su je din, ba lale ba ne su cimma burinsu na rayuwa. Ana ɗaukar su ne a matsayin 'yan gudun hijira, a yi musu wani sansani, kai ko cikin al'ummar su ma ba a bari su shiga. Kana ganin wannan ba an yi abin nan ba ne ba, an yi gudun gara an faɗa mazago?
Tabbas an yi gudun gara an faɗa gidan zago, kuma yanzu haka akwai human right activists da suke magana kan wannan abun. Ana ɗaukar shi wannan business ne wanda ake yi illegal. Akwai kuma waɗanda sun tafi da cewa ba kada a yi mai kuɗin goro gaba ɗaya a ce illegal ne, saboda kamar yadda na ce maka ɗazu, akwai ƙasashen da suna buƙatar irin wannan matasan na wasu ƙasa su zo su yi masu aiki. Akwai ƙasashen da in ka lura tsaffi sun fi yawa, babu matasa, daga tsaffi sai yara. So ka kenan suna da kamfanona. Akwai ƙasashen a nan cikin nahiyar Larabawan nan, akwai ƙasashen da in ka je zaka ga most of their workers waɗanda suke aiki wajaje da yawa to daga ƙasashe suke da yawa, shigo da su ake.
Da yawa masu aiki kenan.
Saboda me? Su ga su ba yawa ke gare su ba, kuma dattawa sun fi yawa da kuma 'yan ƙananan yara. To kaga kenan maybe dole su je su samo inda za a yi musu, amma wannan abun nan da suke yi suna yin shi ne legal, ba irin yadda waɗancan yawa suna yin shi akan doka, ba irin yadda waɗancan masu wancan business ɗin ke yi ba.
A kan doka kenan. To zan koma gurin Malam Musa. Kasancewa nahiyar nan, kamar yadda nake ta nanatawa, cike take da arziki daban-daban. Ai ba kowa ba ne ba gwamnati za ta ba shi aikin yi. Amma idan muka bunƙasa abin da muka gada daga iyaye da kakanni, musamman noman zamanin nan, idan ka kalla yadda ake yin shin nan, shi zai ja har wasu suma daga wasu nahiyar su zo wajajenmu su samu waɗannan abin nan ɗin noma, abin nan abinci. Kasancewar nahiyar nan ita ke fitar da wajen kashi 80 na arzikin ma'adanai da kuma noma. Idan ba mu yi ba, shin wa zai yi mana? Mu matasa mun gudu mun tafi wani guri.
Eh, kamar yadda ka faɗa ne, haka ne. Nahiyar Afirka tana cike da ma'adinai na ƙarƙashin ƙasa wanda ina jin a duniya ba nahiyar da take da ita. Ɗaya kenan. Amma su yanda Turawa suke kallon Afirka, suka sa ta a matsayin cewa kawa abin da ake faɗa berceau de l'humanité, yani ita nahiyar Afirka suna kallon ta cewa kawa wata abun nasu ne, wajen dogaransu ne, ko da ko ina babu Afirka nan ba za a yarda a fitar da wannan ma'adinai duka ba, ba za su yarda ba. Shi yasa za su dinga yanda za su yi su hana a fitar da wayannan har matasa su dinga samun aikin yi dukansu.
To mu koma harkar noma, mu yi mana kamar yadda iyaye muka gada a wajen su. Mu idan muka bunƙasa wannan harkar noma ɗin, ai da yawan mu mun gudu ba ma son mu noma. Ana cewa na duke tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar. To mun sake shi mun kama wani abu daban. Ko da ka yi karatun nan ya kasance kana da sana'a, to ba ka da sana'a kuma ba kai karatun ba, ba dole ka shiga wani garari ba. Me yake sa haka?
Yauwa, abin da ke kawo haka tangarda aka samu tun da farko a gida, wayanda suke tashi matasa a dinga koyar da su, a cusa musu akida son kasansu. Idan yaro ya tashi ko matashi ya girma bai da wannan akidar, to za a ga cewa inda duk yake samu, duk inda ya je gidansa ne. Amma kuma kar mu manta wannan kasan da muke noma fa sun gaji fa, suna buƙata a taimaka musu. To ta yaya mu a matsayin matasa wayanda ba su da abun hannunsu za su taimaka ma wannan kasa da kakanninmu, kakannin kakanninmu suka dinga noma? Suna buƙatar wasu abubuwan da za su taimaka ma shuka, ko da an shuka a samu abin da ake so. To za ga yawanci ko da an noma ke wajen da abin da ake samu ba shi ake girba ba a yanzu. Shi yasa suke tunanin cewa don haka bar su bi hanya su nemi hanyar mafita.
To anya, bari in koma gurin Malam Hamisu, anya kuwa wannan ita ce mafita kuwa? Hijirar da matasa suke yi suna faɗawa cikin matsaloli ko su kai kansu ga halaka?
Wato ba ita bace mafita gaskiya, kamar yadda Malam Musa ya yi magana cewa a sama matasa aƙida. Sannan kuma in ka dibi matasanmu yanzu, inda za ka je ka yi wata ƴar kwashanniya ka yi ta tambayar su, sai ka ga kawai wani gaba ɗaya bai da hadafi a rayuwar shi. Wani za ka ga bai da manufa.
Bai da manufa kenan.
Wani za ka ga gashi ɗalibin jami'a ne, manufar shi idan ka ji ta ma kawai sai ka fashe da dariya. Kawai so yake ya gama, ya gina ƙaton gida, ya kaza, ya kaza, ya kaza. So in ka lura duk irin wannan abubuwan shi ya ƙara cike mana ƙwaƙwalenmu. Manufanmu kawai kenan mutum ya zo ya ji daɗi a rayuwa. In ka lura yanzu in kana
To mun samu kira daga Malam Aliyu Yusuf daga ƙasar Libya. Malam Aliyu Yusuf, muna ma barka da wannan lokaci. To ya yanke. Malam Aliyu Yusuf, muna sauraron ka, ka kuma kira daga ƙasar Libya.
Yawwa, ina bayani kamar misali yanzu in muka diba ƙasanmu inda muka fito, in muka diba tarihin baya, in ka lura lokacin su Sardauna da sauransu, duk irin wannan ƙoƙarin da suka yi a lokacin suna matasansu ne. Duk wannan ƙoƙarin da su ministocin nan da suka yi ta ƙoƙari, su Dr. Yusuf Maitama Sule da sauransu, wanda tarihi duk ya nuna mana wannan, za ka gansu duk a matsayinsu na matasa suka yi wannan abu.
To
So amma ka ga mu yanzu sai ka ga ma
muna samun kira daga Malam Umar Yusuf Ariba daga ƙasar Sudan. Malam Umar, muna ma barka da wannan lokaci. To shi ma dai ya katse Malam Umar Yusuf. Mu je zuwa ranka ya daɗe.
Yawwa, na ce maka kamar in muka diba waɗannan manyan na ƙasanmu da suka yi mana ƙoƙari, za ka ga duk wannan ƙoƙarin da suka yi lokacin suna a matasansu. Wasu da aka ba ministers lokacin ma ba su ida kai shekara 30 ba, kuma sun yi aikin da har yanzu duniya ba za ta manta da wannan abin ba. Amma yanzu tsoro ma ake yi a ga matashi a ɗauke shi a sa shi wajen da za a kula da al'umma. Wa ya ja haka to? Ka kenan mu ne ya kamata mu yi karatun ta natsu. Sannan kuma dole a nan sai gwamnati ta yi ƙoƙari ta taimaka ma matasa. Saboda akwai wato tsaffin ma'aikatan da sun lokacin gama aikinsu ya yi, amma saboda wani son rai in mutum ya tashi barin aikin sai ya waiga ya ɗauko ɗansa ko wani na kusa da shi. Ɗan talaka kuma shi babu ruwan shi, kawai an maida shi wannan.
To bari in kuma komawa gurin Malam Musa. Malam Musa, anya ba dogon buri ba ne da matasa suke sa ma kansu na haƙuri da abin da Allah ba su iya haƙuri da abin da Allah ya ba su, suke hangen wani abu?
Eh, akwai haka in akwai dogon buri, amma kuma za mu kalli wani abu, shi matashi a rayuwarsa ta yau da kullum yana kallo ne cewa.
To Malam Yusuf Libya, muna Ali Malam Yusuf, muna ma barka da wannan lokaci.
Yawa, ina kamawa.
Yawwa Malam Ali. To Malam Ali, lafiya ƙalau, ya aiki ya kuma Libya?
Kuna lafiya? Alhamdulillah wallahi.
To muna fata kuna jin daɗin wannan shiri namu.
Lalle muna jin daɗi sosai sosai.
To Malam Ali, menene ka kiyaye da shi dangane da wannan shiri da kuma shawarwari da zaka ba masu kallon mu?
Tabbas akwai shawarwari, akwai gudunmuwa.
To, bismillah.
Gudunmuwa ta farko, matsalar matasa a kasashenmu na Afirka. Matsalar shugabanni. Su ne ba su mai da al'ummar su wani abu ba.
Haka.
Shi ne yasa dalilin da har matasa suke barin gidajensu.
To, Malam Yusuf, kasancewa ƙasar Libya kamar ita ce dandali da ake amfani da ita gurin tsallakawa zuwa nahiyar Turai. Ko a jiya da kwai mutanen da aka same su a cikin Sahara waɗanda sun haura daga ƙasar Sudan za su shiga Libya, hukumomi daga ƙasar Sudan suka yi ƙoƙarin ceto su, an samu wajen mutum 305.
Na'am.
Sannan a kwanakin baya ma haka an samu mutane wajen 300 har mutum 10 sun mutu. To ya kake kallon wannan al'amari?
Ba ma wancan na wajen Sudan ba, a cikin wanga sati ma akwai wajen mutum 40 da suka rasu nan bakin teku na Libya. Cikin wanga sati wanda nake makarance, wajen mutum 40, an ceto wajen mutum 200.
To a ganin ka wani hanya kake gani za a bi a magance irin waɗannan kwaranya da 'yan cirani ko kuma baƙin haure suke bi domin zuwa wannan nahiya?
To, hanya ɗaya ce kawai, gwamnati su gyara wa mutane rayuwa a can kasashenmu.
To ai kasancewa a iya cewa an yi gudun gara an faɗa mazago.
Ita kaɗai.
Mutane sun yi gudu idan ma nan suna kallon wahala ake sha, kuma gashi sun koma suna faɗa ma halakar gabaki ɗaya har su rasa rayukansu.
Gaskiya ne.
Ya kake kallon wannan al'amari?
Ba mutuwa ake tsoro ba, wahala ake tsoro.
Haka. To amma kai a
Ko ba haka ba, can wahala ce ai aka baro can gida.
haka. To a matsayinka wanda yake zaune a ƙasar Libya, ka ga dai yadda mutane suke tagayyara da sauransu. Wani shawarwari za ka faɗa mu waɗanda ba su taso ba kada su taso, su yi haƙuri da inda Allah ya aje su?
To, kowa ka gani ya taso ya baro gidansu ba da so ba.
Haka.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Inda kaga abin da kaga ya turo kusu daga rami ya zo ya faɗa wuta.
Haka.
To ai ina gani ya fi kusan, ya fi ramin kunci.
Haka ne.
Kawai shawara ɗaya ce wannan da na gaya maka cewa kawai gwamnatoci su gyara.
Haka.
Su gyara, su kyautata, su bubbuɗa, su sassabta dokoki wanda za su sama wa talakawa sauƙin rayuwa.
Haka.
Wannan shi kaɗai ce hanyar da za ta hana, amma duk wani mataki da za a ɗauka ba zai yi maganin wannan abin ba.
Gaskiya ne. To da fatan su wanda alhakin wannan al'amari ya rataya a kansu za su gyara kamar yadda shi Malam Yusuf ya faɗa.
Ita ce magana. To, madalla, to salamu alaikum.
Wa alaikum salam, mun gode Malam Yusuf. To za mu koma ga bakon namu Malam Musa, ka ji wanda ya bugo waya daga Libya abin da ya faɗi.
Eh, to gaskiya abin da ya faɗa haka in ne. Da ai na faɗa cewa matasa Afirka ba sa gudun hijira. An yi shekaru aro-aro ba a gudun hijira. Amma an fara gudun hijira ne yaushe? Kuma me yasa ake wannan? Da ko baka yi noma ba, idan kana a kauye ko kana a gida haka, za a ga agajin da ake yi. To yanzu gaba ɗaya abubuwa ta canza, rayuwar ma za a ga yadda hukumomi suke tsara ta. Shi yasa matasa suke ga cewa to ya kamata su ma su nemi na mafita. Kawai yadda na faɗa, zuwa turan nan fa ba ƙarshen zaman su kenan fa. Tunga ce ko kuma zango ce wajen wucewa neman wani abu a dawo gida. Za ka duk wayanda suke gudun hijiran nan, idan suka ketar wannan ruwan kogi daga nan Libya ko Tunisia, kogi ne wanda take kusa, kuma ita Italiya ba za ta iya kula da bododinsa. 80% ne, kashi 90 cikin dari na bodar Italiya ruwa ce.
To masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, sai kuma mun dawo insha Allahu za a ci gaba da tattaunawa akan wannan maudu'i namu na hijira da matasa suke yi zuwa wasu nahiyoyi daga Afirka. Yawwa, assalamu alaikum.
Umma matasa, rayuwar ku ku kama girmanta, ku tashi ku daina wasa. Kun ga.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin domin kyautatawa iyali.
Iyali, kalmar iyali a Hausance ana nufin wato abubuwa ne guda uku.
Mhm.
Na farko ana nufin ita mace kanta.
To idan muka duba ta wani ɓangaren, shi ma miji takan iya zamanto ya shagala da ibada da sauransu. Su wannan
ba komai kenan. Malam Magawata kenan. Wanda wani a jikin mace murmushinta kawai, in ya ga mace mai wushirya to ba ruwan shi da shauran ɓangaren jikinta, shi wannan kawai yake so.
Da zarar na kalli mace za ta faranta mara, koko akwai iya waɗansu abubuwa da takan iya yiwuwa ya zamanto zai zamanto shine dalilin da zai sa ni in ji daɗi idan na kalle ta.
In na ce mace ta gari, haka ba ana nufin kyau ba ne fa. Kyan jiki daban, kyan siffa daban, kyan sura daban, kyan ɗabi'u kuma daban. Mun gode wa Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu domin mu ci gaba da tattaunawa a yadda ya kamata a yi mu'amala tsakanin miji da matarsa, yadda ya kamata shi miji ya kyautata matarsa, da yadda ya kamata kuma ita ma mace ta kyautata mijinta. Hakanan kuma shauran 'ya'ya da 'yan uwa da dangi da zuriya duk sun shigo ciki.
Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri mai suna Dausayin Ahlul Baiti. Wato su wane ne Ahlul Baiti, menene darajojinsu, wa'inne irin haƙoƙi suke da shi akan mu musulmi, kuma yaya kyautata musu ko son su yake a tsari na addinin musulunci.
Wannan shiri in Allah ya so zai mai da hankali sosai wajen ilmantar da mutane dangane da sanin wani babban gida mai daraja wanda ba a taɓa gida irinsa ba. Gida ne tsarkakakke da Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya tsarkake ahalinsa, ya tsarkake mazaunansa. Gida ne da a tarihin addinin musulunci shine gida na farko da ya karɓi addinin musulunci, ya rungume shi, ya kuma tallafa mashi, ya taimaka mashi. Gida ne da yake da haƙoƙa akan dukkan musulmi tun daga farkon duniya har ƙarshen ta. Don haka za mu soma da bayanin waye 'yan gidan, su waye Ahlul Bait.
Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin
Ya mazajen gobe, ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku ku kama girmanta, ku tashi ku daina wasa.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Dandalin Matasa. A shirin namu na yau ya gayyato baƙi domin tattaunawa hijirar da matasa suke yi daga nahiyar mu ta Afirka zuwa nahiyar Turai da kuma nahiyar Asiya da irin matsaloli da suke fuskanta. Kuma tare da ni akwai abokan shiri ko kuma abokan da muka tattauna, matasa ne muka gayyato su domin tattauna wannan matsala da kuma hanyoyin da za a bi domin magance ta. Akwai Malam Hamisu Yusuf Sani 'yan Santa da akwai kuma Malam Musa Muhammad.
Dukan sunan matasa ne waɗanda suke bibiyar abubuwan da suke faruwa a wannan nahiya tamu da kuma duniya gabaki ɗaya. Muna muku barka da wannan lokaci tare da sake saduwa a cikin wannan shiri namu bayan dawowa daga rabin lokaci. Malam Hamisu, barka ka da wannan lokaci.
To barka, barka ka dai.
To gashi mun dawo, kana dai jin yadda masu bugo waya suke faɗi irin matsaloli da ake samu, musamman idan ka kalla yadda a cikin Sahara wasu saboda ƙishin ruwa, wasu kuma rashin abinci. Kamar idan zan iya tunawa bara wanda suka biyo ta ƙasar Nijar, wanda mutane ne daban-daban wanda suke taruwa sai su taho su shiga ta Nijar domin shiga Sahara Libya, su shiga ƙasar Libya. Wajen mutum 92 ne suka rasa ransu saboda ƙishin ruwa, mutum 21 kawai suka iya fita. Hakan ta faru ne ranar 31 ga watan 10 shekara ta 2013. Ya kake kallon wannan irin al'amari?
Wato a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muke faɗa tun daga farkon fara wannan shirin, wannan yana ɗaya daga cikin matsala na irin wannan, ya za a kira shi, migration ɗin da mutane ke yi na neman rayuwar da tafi wadda suka baro daɗi. Wannan na ɗaya daga cikin matsalolin da ke faruwa kenan. Kaga tun kafin a kai destination ɗin da suke so su je su nemi aiki, wannan na ɗaya daga cikin matsalar da ke faruwa. Kafin a kai, matsaloli suna da yawa. Bayan an kai, matsalolin na da yawa. Kai da kake tunanin ka baro, kana tunanin kana cikin matsala, za ka ga irin waɗanda suka baro ƙasashen nasu suna da wajen kwana. Wani zai ci abinci sau biyu, amma wannan bai ishe shi ba, so uku ko so biyu. Amma saboda kamar yadda Malam Musa ya faɗi, da kwaɗayin abin duniya da sauransu da kuma yaudararsu da ake, tunda kamar yadda na ce ɗazu, wasu suke kai kansu, wasu kuma kai su ake. Saboda wannan tunanin wanda kamar yadda Malam Musa ya ce ya kamata a ce an sa ma matasa wannan abun. Wanda kuma ni a tunanina ma matasa ya kamata su ƙara tsayawa tsayin daka su ma su ga cewa sun tsaya da ƙafafunsu. Kamar yadda tarihi ya nuna mana, ko da yaushe ina faɗin wannan misali, mun ga duk yawanci shugabanninmu nan da suke shugabanci yanzu da kuma waɗanda suka yi, da a ce sun bi irin waɗannan hanyoyin da muka bi, da ba su kai matsayin da suke yanzu ba.
Haka.
Dole ne mu tsaya mu kan mu faɗa, mu yi haƙuri da duk wannan hange-hangen nesan da muke yi. Shi arziki duk inda mutum yake, kamar akwai Hausawa da cewa arziki kashi ne, ko ina mutum zai iya tako shi. So amma misali, duk inda in Allah ya rubuta arzikinka, duk inda kake zai zo ma. To amma kuma ba wai kwanciya za mu ba,
Yes.
dole mu miƙe tsaye mu ga cewa mun tsaya da kanmu, sana'o'in nan da kuma
Yauwa, to muna mata muna sauraron.
sauran abubuwa haka. Akwai gwamnatocin da suna ɗan creating wasu vocational training centers haka da sauransu don su taimaka matasa.
To yanzu muna samun kira daga Najeriya inda Asiya take kiran mu.
Amma duk da haka, okay.
To wannan waya ta katse. Muna sauraron ta ta kuma kira.
Akwai gwamnatocin da suna ƙoƙarin su yi wannan abun, amma kamar yadda mai bugo waya ya gaya maka ɗazu, ya gaya ma masu saurare ɗazu, tabbas gwamnati ya kamata ta yi wani abu, ta yi wata hoɓɓasa babba, ba 'yar ƙaramar hoɓɓasa ba, saboda matasa su ne da ƙashin bayan kowace al'umma.
Haka. To ƙashin bayan kowace To zan juya gurin Malam Musa. Malam Musa, kasancewa wannan hijirar da ake yi ba maza ba ne kaɗai, har da mata akan samu. Matan nan suna fuskantar su ma babban ƙalubale, inda za ka ji da yawansu wasunsu akan yi musu fyaɗe, wasu kuma a sa su hanyar shiga karuwanci da abubuwan da ba su dace ba. Sannan kuma ga ƙananan yara ta yadda za ka ga ana bautar da su, ana sa su aikin da ya fi ƙarfinsu. Ya kake kallon wannan al'amari?
Wallahi to abun al'amarin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda duk wanda yake biye da abun da ke faruwa na yau da gobe zai ga cewa abubuwan da ke faruwa a kan hanya, ko da ba ire-iren ku masu TV wanda suka zuwa su dinga ɗauko abun da ke faruwa saboda duniya su ga yadda mutanen nan suke wahala. Wallahi da ɗaya za a ga mata sun fi juriya fa irin wannan tafiyar, amma za a ga wasu har mutuwa suke. A kwanakin baya an samu wata ta aihu cikin ruwan ana tafiya da ita za ta je ta Lampedusa in. Za ga abu ne matsala ce wanda da mutum bai da irin wannan tunanin, da a ce mutum yana da watanni yayin da ake tunani kishin kasa, ba zai bar kasansa ba duk abun da ke faru ya je wata kasa ba.
Anya kana ganin da yawa ba ana yaudarar su a nuna musu wannan nahiyar Turai ko tafi Afirka ko kuma Asiya ɗin Da yawa za ka ga mutanen da Allah ya yi wa arziki a nahiyar nan ba su taɓa tsallakawa sun su da yawansu ba irin waɗancan wajajen ba.
Eh, akwai haka in kawai yanda Malam Hamisu ya faɗa, akwai wanda ake yaudaran su, akan zuwa har wajen iyayensu ma ake zuwa a ce cewa ku sai da kaddarorin ku kaza kaza, a tattara a tafi da wannan yaron ko ita wannan yarinya, je da ita saboda a namo abu. Amma Asiya, kaga yanzu ai Asiya ta shigo hanyar gudun hijiran da yanzu ake faɗa cewa 'yan Suriya da 'yan Iraq wayanda suke tafiya Turai sun fita 'yan Ifirikiya yawa. Kenan abun da ake gudu, ita Ifirikiya in ba ita kadai ba, da ita kadai ke tafiya kuma aiki suke zuwa yi. Wallahi aikin da suke a can Turai da suna yin sa a gida ne, kuma da za a bari su yi sa. Nan matsalar ne kawai wanda ya kira in ya faɗa daga Libya cewa gwamnatocin namu su suke ɗan sadda sadda da abubuwa, suna ɗan hana wa matasa irin samun yankin kai na aiki yanda ya kamata. Matashi yana da kudura wanda zai iya aiki da ba shi kadai zai amfana da shi ba, al'umma gaba ɗaya. Shi yasa za a ga cewa irin wannan abun da ke faruwa, wallahi da dai shugabannin za su ɗan je wani tunga ne haka, ko kuma zango, ko kuma wani jeji inda ake, saboda abun shabaka ce yanda ake faɗa, kawai yanda ake faɗa rezo ce. Daga nan wani zai tashi za a yi ma cewa ga ta nan za ta zo, kuɗinta kaza. Ya kamata kalli fa matashin da zai je Turai ya kamata ya ce yana dala 10,000.
To kana kallon wannan dala 10,000 idan ka auna su a irin kuɗaɗenmu na Najeriya ko kuma na Nijar, kuɗaɗe ne masu yawan gaske wanda ba shi kaɗai ba, wasu ma za su iya amfana da su da yawan gaske, ya jari ko ya noma ko wasu abubuwa da yawa, amma kuma ya kashe su bai bi ta hanyar ƙa'ida ba, ya je zuwa Turan ya kai kan shiga halaka. Menene yake sa haka?
Kwarai kuwa, abin da ke sa haka, za a ga shi matashin na yana 10,000, dubun nan goma idan ya sa cikin kaya zai aiki, za a ga daga baya gwamnati da mataimakin na suka zo suka makure wannan dubun nan goma gaba ɗaya, ya zama to bai da komai. A ƙarshe ma ya dinga tuhuman shi da aikin banza, kuma yana neman ne abin da zai ciyar da kansa da al'ummansa da iyalansa. Amma yana ga cewa idan ya gudu wai ba wani abu ma, idan suka je na bakin kogin nan fasfo goge su ake ko kuma a jefa shi ruwa saboda ka a san daga wace kasa kace, idan an sani za a maida ka gida. To kalli irin wannan yanayi kawai ya shugabannin nan ba sa kallo abin da ke faruwa.
Haka. To idan na juya gurin Malam Hamisu, idan ka kalla 'yan gudun hijiran nan waɗanda idan sun tsallaka musamman a tsibirin nan na Lampedusa wanda yake ƙasar Italiya, ana ɗaukar su a matsayin 'yan gudun hijira kamar wasu mutane wulaƙantattu, an tara su waje guda, babu kulawa mai kyau, babu abubuwa na more rayuwar da suke tunanin sun baro za su samu a nahiyar Turai. Ya al'amarin yake, ya kake kallon shi?
Wato kamar waɗannan masu shiga irin waɗannan problems ɗin, mafi yawanci wasu daga cikinsu waɗanda suka yi masa hanyar zuwa wannan wajen, wasu suna tahowa tare da shugabanninsu ne, za su baro duk ƙasashen da za su zo, wanda irin su ne dama ake yaudara ɗin. Sai an zo a neme su shugabannin a rasa, su shiga matsala. Dama an riga an haɗa tunda yanzu kamar yadda human rights ɗin suke magana yanzu,
Wato hukumar kare haƙƙin bil'adama kenan.
yawa hukumar kare haƙƙin bil'adama suna magana kan cewa business ɗin da ake na wannan safarar matasa da 'yan mata da sauransu yanzu yana ɗaya daga cikin business ɗin da ke kawo kuɗi a duniya.
Haka.
Kuma kaga wannan matsala ce babba ga mu, kuma ƙalubale ne ga mu matasa. Idan aka ci gaba da haka zai yi mana illa sosai. Future ɗinmu, wato wannan ɗinmu na nan gaba, yana da matsala sosai.
To kasancewa akwai wani mawaƙi mai hikima, Malam Abubakar Ladan Zaria, a waƙar shi da yake cewa a Afirka mu so juna, yake cewa abu uku sun yaƙe mu mutanen Afirka: talauci, zalunci, lalaci. To kana kallon anya ba lalaci ba ne ba da kowa ya fi so ya ci a zaune kawai yanzu nan, kamar yadda ka faɗi ɗazu, na gama digiri kawai yau ina so in ganni da ƙaton gida da babban mota da sauransu, ba zan bi hanyoyi na a hankali a hankali ba ko kuma sana'o'in hannu?
Tabbas akwai lalaci, akwai kuma sai ya zo ya haɗu tare da kwaɗayi da kuma ragwanci, da shi ne dai lalacin. Saboda matasanmu yanzu da yawa su kawai so suke abu ya zo ya same su har gida, kuma da raina sana'a.
Haka.
Kamar mu inda dai muka fito, tunda da shi za mu ta ba da misali, sanda nan muka fi sani sosai, ba kowane daga cikinmu ba ne zai iya kowace irin sana'a. Sana'a ma sai an tsaya an zaɓa. Kuma dole ne a san cewa ba komi ba ne gwamnati ba za ta zo har cikin gidanka ta ce za ta baka abinci ba.
Haka.
Mun taso mun ga ana aikin gayya, wanda misali wannan aikin da ake gwamnati za ta iya zuwa ta yi, amma 'yan gari za su zo su haɗu su yi, kuma abun ya zo ya amfani jama'a. To amma yanzu wannan abubuwan duk babu su.
Kowa so yake gwamnati ta shigo har cikin gida. Wani abun ban haushi shine yanzu matasanmu an maida su kamar mu da muke harkar siyasa da harkar zaɓe a Najeriya, sai lokacin zaɓe ya yi za ku zo ku tura mota, wasu a basu naira dubu dubu haka, wasu kuma a ba su kayan shaye-shaye su tura shi kenan, kuma ba wani abin da za a yi musu. Kuma cikinsu akwai waɗanda suka gama secondary school, wasu suna da wani certificate, wasu ma an yi masa alkawarin cewa in aka ci gwamnatin za a taimaka musu da wani abu. Daga ranar ba su ƙara ganin waɗannan mutanen da suka yi aiki.
To bari in miƙa wata tambaya ta gurin Malam Musa. Malam Musa, anya kana kallon ba raina kaɗan ba ne yake jawo hakan nan? Mun raina irin sana'o'in da muka gada. Yau idan na gaji abin da ya fi shafi ƙira ko kuma abin da ya shafi noma ko kuma dukanci da sauransu, yau mun watsar, muna kallon mun waye, mun watsar da su, ba mun waye, ba ma ci gaba da irin waɗannan, sai tsofaffi ne kawai za ka tadda suna yin irin waɗannan.
Eh to gaskiya abun da haka in.
To ana kira daga Libya ana kiran mu. Malam Ali, barka ka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da muna lafiya.
Lafiya kalau Malam Aliyu daga ƙasar Libya. Barka ka da wannan lokaci.
Ya hidimomi?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To mallam, na kira ne domin in tsoma baki na ga wannan muhawarar da ake ciki.
Haka.
Kasancewa ta shahi matasa. To yana da kyau muwa mu ga mun ba da gudunmuwar mu game da muhawarar da ake ciki insha Allah.
Haka.
To abu na farko kira na zuwa ga matasa shine duk abin da yake faruwa ko kuma yake haddasa muna wannan guje-gujen da ake gudun hijira ba wani abu bane sai mun tsaya mun dage da kanmu mu san abin da yake faruwa game da duniyar mu ta yau.
Haka.
Tunda shi dai kamar gudun hijiran nan da ake ga sanin kowa ne, ko kuma in ba sani ba ka ji ka gani a talabijin irin yadda al'umma suke fama da matsaloli kafin ka hawo Sahara nan ka shigo ko ta Libya ko ta Tunisia, sai an wahala sosai.
Kwarai kuwa.
Sannan kuma akwai al'umma waɗanda suke su ba wani aiki suka sa gaba ba illa handama.
Haka.
Za ka yi ƙoƙari ka tattara dukiyoyinka ko ka tattara ƙaddarorinka daga gida ka hawo nan, ko kuma ka zo nan baka da shi ka dage ka nemi abin da za ka hau ruwan ka je ka ba wani ƙaton banza da bai san ba hawa bai san sabka ba ya taushe dukiyar taka.
Haka.
In ofishin ne zai gwada maka ga ofishin, sai kun zuba ɗinku, bayan lokacin da za a baku lokacin da za ku hau ruwan sai ku zo ku tar da ko sahu babu na ofishin.
Subhanallah.
Abin da ya kama da hakan. Sannan abu na biyu, al'umma suna gani ta yanda matasa mata da maza suke hawan ruwan nan suna ta hallaka.
Haka.
In turawan ne wanda za su ba da agaji, mai yawanci a galibiya al'amarin sai in mutane sun wahala saura har sun rasa rayukansu, kanan samu alamun ceton ma in sun samu, in wanda suka samu ceton. Kuma muna nan sanin kanmu ne mafi yawancin matasan da suka je kafin su samu aiki, kafin su samu takardu a taƙaice, sai an sha wahala da yawa sukan zuwa can su kasance a cikin kambo, a walakance, a kaskance.
Haka.
Wanda suka samu tazara suka fita, in ka kira su, duk wanda ka kira daga cikin abun da zai yi maka na farko, ga muna muna holewa. In ka bincike shi wace holewa ce, sai ka ji an ce ga muna a disco, ga muna a wurare dai irin waɗanda suke kaskantaccen wurare, waɗanda su turawan haka suke so su ga matasan sun kasance. Wato a taƙaice su gurɓata musu tarbiyyarsu, su wanke musu ƙwaƙwalwarsu, su cusa musu tasu aƙida da suke da.
To kasancewa Malam Ali da kwai masu kira da yawa, za mu dakatar da kai daga nan wajen, sai dai mu tambaye ka ina mafita, wace hanya kake kallo maganar da za ka faɗa mana ta ƙarshe?
To mafita guda ita ce.
Ya kamata matasa su dage, kada su rena abun da ke gabansu tun a gida Afirka a taƙaice.
Su riƙe ƙananan sana'o'in da aka san su da shi.
Ƙananan sana'o'i, wato kamar matattakala ce, idan ka dogara ga abin da kake da kai haƙuri da shi, to insha Allahu da iznillah za a samu buɗi a cikin al'amari.
To Malam Ali, za mu dakatar da kai saboda da kwai masu kira da yawa, ga kuma lokaci ya yi karanci.
Kenan kada kai Ba matsala.
Muna fata za ka ci gaba da bibiyan mu a shirurrukanmu masu zuwa.
Bismillah, Allah ya kiyaye. Insha Allah bi iznillah, na gode.
To mu ma mun gode ƙwarai.
Kuma Ok, a gaida abokan aiki gabaki ɗaya.
Za su ji insha Allah.
Assalamu alaikum, haza wa salam.
Alaikum salam. Alaikum salam. Yawwa. To Malam Hamisu, na kuma dawowa gare ka.
Bismillah.
Kana dai jin yadda masu kira suka kira, musamman wanda ya kira daga ƙasar Libya nan, shi ga ne ba jiyau ba. Abin da yake faɗi, sakin da muka yi na ƙananan sana'o'inmu da kuma hangen wani abu daban. Me za ka ce dangane da wannan?
Gaskiya har ga Allah akwai wannan problems ɗin sosai a society ɗin da muka taso. Matasan mu akwai abin da wani ma ko magana kai mai, kallon da zai mama zai ga kamar ka raina shi ne, kamar shi ya zai zo ya wannan sana'a, harkar noman nan da ake magana kamar su, saboda kawai shi gani yake kamar ya wuce wannan matsayin. Zamani ya zo, kawai wannan ya zama abin da ake abu ne na da can kawai. Su suke yanzu a dai samu a ɗan shakata, a samu a huta. To wannan kuma shine problem da yawa da ya sa wasu daga cikin masu shiga wannan matsalolin, yana ɗaya daga cikin problem ɗin da ya kai su wannan matsalar da suke ciki. Gwamnati, kamar yadda dai ake ta faɗa, gwamnati tana da abin da ya kamata ta yi game da wannan. Akwai gwamnatocin da sun yi agency da yawa na dibawa, kamar a Najeriya akwai agency ɗin da aka yi na diba waɗanda ake ɗiba ɗin da sauransu. To ni amma na daɗe ma ban ji wani abu da gwamnatin wannan agency ɗin ta yi ba.
A yanzu Malam Musa, wace ina hanyar da kake kallo, ina mafita domin magance wannan al'amari?
Wallahi to, Kawai yadda bakonka ya faɗa ne, mafita shine matasa, abun cuta ne, ya riga ya zama cuta. To ta kaka za a yaƙi wannan cutar ta hana matasa wayanda su ne manyan gobe fa? Ta kaka shine wayanda sukan dinga zuwa suna yaudare su innan suna yanzu ka kalli matasa suna zama zancen Turai za a dinga yi, he ka aza Turawa ne yanda suke biye da Turai inna, he ka aza sun fi ma Turawa sanin abin da ke faruwa.
To bari in dawo kai ma wajen ka, Malam Hamisu, ina mafita?
Wallahi mafitan nan yana a wajenmu. Wato wannan ragwancin dole mu aje shi gefe guda.
Haka.
Sannan mu yi ƙoƙarin ganin duk wannan abubuwan na kwaɗayi da muke hange, in Allah ya rubuta mutum zai same su, zai same su. Kada mu tsaya mu zauna da wannan rangwancin.
Haka.
Insha Allah.
To masu kallonmu, lokaci yana yi mana harara, dole za mu dakatar da wannan shiri a nan gurin, sai dai sati mai zuwa insha Allahu za ku ji mu da wani sabon shiri. Mun gode a madadin bakinmu da suka halarci wannan zama, Malam Hamisu Yusuf Sani Yar Santa da kuma Musa Muhammad, sai kuma ni Manir Sani Fura Girke da na gabatar da shirin. A madadin gidan tibin Afirka muke cewa mu zama lafiya.
Da gudunmawar ku ga taku al'umma matasa, in fa kun ba da ta daidaito falada za ku amsa. Ya samari, ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa, ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ci gaban mu a rayuwan nan ayyana hannun matasa.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sd.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.